Kakkausan gargaɗi daga sojin Iran. Kakakin rundunar sojin Iran, Birgediya Janar Akraminia, ya bayyana cewa duk ƙasashen da suka mara wa Amurka baya wajen ƙaƙabawa Iran takunkumi za su iya fuskantar matsaloli wajen amfani da mashigin ruwa na Hormuz, wanda yake ɗaya daga cikin manyan hanyoyin jigilar man fetur a duniya. Janar Akrami ya ce Iran ta nuna ƙarfin sojojinta a fili, tare da jure dukkan matsin lamba da barazanar maƙiya. A cewarsa, hare-haren da Iran ta kai da kuma matakan kariya da ta ɗauka sun tabbatar da cewa dakarunta na cikin cikakken shiri da ƙwarewa. Ya ƙara da cewa maƙiyan Iran sun fahimci cewa ba za su iya karya jajircewa da ruhin gwagwarmayar dakarun Iran ba, lamarin da ya sa suka fara neman tsagaita wuta. Sai dai, ya jaddada cewa Iran ba za ta dogara da alƙawuran maƙiyanta ba, saboda haka ƙasar na ci gaba da ƙarfafa sojojinta tare da sabunta jerin wuraren da za ta kai hari idan buƙatar hakan ta taso. Kakakin ya kuma bayyana cewa rundunar saman Iran ta gudanar da jerin hare-hare tun farkon rikicin, inda rahotanni suka nuna cewa an kai farmaki kan sansanonin Amurka da ke Kuwait, Qatar da Erbil. Ya ce jiragen yaƙin Iran sun kammala ayyukansu cikin nasara tare da dawowa lafiya ba tare da wata matsala ba. Dangane da batun cewa an killace Iran ta ruwa, Akrami ya bayyana hakan a matsayin farfaganda da maƙiya ke yaɗawa domin raunana tasirin Iran a mashigin Hormuz. Ya ce rahotannin ƙasa da ƙasa sun nuna cewa harkokin kasuwancin ruwa na ci gaba yadda ya kamata, kuma ƙananan jiragen ruwa ne kawai aka tsare domin bincike. Iran ta kuma yi iƙirarin hana wasu jiragen ruwa masu alaƙa da Isra'ila zirga-zirga tare da kama wasu daga cikinsu. A ƙarshe, Janar Akrami ya ce maƙiya sun gaza cimma manufofinsu, yayin da tsarin siyasar cikin gidan Iran ya ci gaba da kasancewa cikin kwanciyar hankali. Ya ce haɗin kai da kishin ƙasa tsakanin al'ummar Iran sun ƙara ƙarfi duk da matsin lambar da ake yi musu. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga Escape.